Yau za a ga na zo da wuri. Dalili, mun sami labari cewa wayannan mutanen da suke da ƙishin ruwan sheƙar da jini har yanzu suna nan da ƙishin ruwan sheƙar da jini su. Yau ma sun shirya wani operation. Operation da suka shirya shine sun ba'adin za su sa irin kayan Harisawa ɗin wanda suka mana kiyaye mana traffic in za mu wuce, sai su sa, amma za su zo da bindigogi. Sojoji za su zo su wuce, sai su buɗe musu wuta. Amma su sojojin ba san za a buɗe musu wuta. Amma su wayannan da suka za su shiga Harisawa, amma su ma soja ne, su sai su buɗe ma soja wuta. In suka buɗe wuta shikenan, sai a ce Shiites sun buɗe ma soja wuta. To daga nan kuma fa zance ya ƙare. Dama da bidiyon su suna ɗauka ainihin, shikenan zance ya ƙare, Shi'a sun buɗe ma soja wuta, sun kashe sojoji kaza. Saboda haka daga nan kuma sai ainihin sai su kama hanya kuma sai sauran su ci gaba da kashe-kashe. To alhamdulillah, ɗaya daga cikin su ya zo gaya mana jikinsa na ɓari, yana rawan jiki, ya ce wallahi ga irin muguntan da aka shirya. Don haka sai na fito na zo nan da wurin gaske tun kafin sojojin su zo. Yalai kuwa sun zo sun wuce soja ɗin da za a harba. Motoci huɗu, kowace za ta ɗauki ke aƙalla soja 60. Da kuma akwai wata jeep tana gaba, akwai kuma Hilux guda biyu, akwai kuma ambulance. Kila wanda za a ɗauki gawawakin sojoji, wanda sojan Shi'a, sojan Shi'a wanda ya sa rigan Shi'a zai harbe su. Kuma an ga duk sun fara zama hostile su a wannan round ɗin Kwaman Labintin. A nan suka yi niyyar harbin, nan ne ma suka buɗe mana wuta farkon fara, nan suka yi niyyar kuma yau za su buɗe ma soja wuta da sunan Shi'a ne. To kuma suka zo Yalai, aka yi ruwan sama, duk wuri ya rincaɓe, suka soko suka wuce. To za muna jin wani muka ce kada wani Haris ma ya bi ta wurin, ba ma za mu bi ta wannan hanyar ba. Sai gaba ɗaya ba ma ba su ga ma kowa ba, sai dai a ga ɗan Shi'an soja. Wannan tunani sun daɗe suna kirfa irin wannan tunani. Daga cikin abin da suka yi, bayan abin da suka yi mana na ƙarshen Ramadan, wanda duniya ta riga ta ji, sun buɗe wuta ne. Su kuma suka ce wai sun an yi musayan wuta ne, wai su ma an buɗe musu wuta ne, wai ma sun harbi ne wajen kare kansu. Duk ma sun ɗau haƙuri ne da dauriya. Ka ce yaƙi aka yi da su da Shiite sect, suka kwama yaƙi. To sai ya zama ga hotuna an ɗauka da mai motsi da maras motsi. Ga mai motsi sosai ana ganin ana harbi, ga sojoji da uniform ɗinsu, ga motocinsu, ga shi suna harbe-harbe, ga kuma alamomi duk, ga komai ya bayyana cewa su suka yi harbi. Sai suka shiru da wannan magana. Wani Allah sai suna tunanin ai da sun sani, su da sun so da sojansu ne su yi.